An fara demokuraɗiyya tun 1999 zuwa yau shekara ta 2026, ana ta mana roman baka cewa za a haɓaka arziki, za a gina mana tituna, za a mana ba mu wutar lantarki, za a ba mu tsaro. To amma kullum babu abin da muke gani sai koma baya, sai matsaloli ne suke karuwa, sai bala'i ne kala-kala yake girke mu. A cewar babban malamin addinin Musulunci Profesa Muhammadu Sani Umar Musa, yana mai ba da shawara ga 'yan Najeriya su yi watsi da irin wannan roman bakan, ga abin da ya kamata su riƙe.
Da haka bayan Allah, mu riƙe addu'a, ita ce babban makaminmu, mu koma ga Allah, mu rungumi addininmu, mu yi watsi da dukkan wani sababi wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Mu riƙe Allah subhanahu wa ta'ala, mu yadda cewa shi ne mai kowa mai komai. Idan muka koma gare shi da tsarkin zuciya, da kyawawan ayyuka, da tuba zuwa gare shi, da istighfari, da gyara abin da muka ɓata, to Allah mai jin kan bayinsa ne, mai karɓar addu'ar masu addu'a ne. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Shi yayi mana alkawarin mai addu'a, kuma shi yayi mana alkawarin, shi ya umarce mu da mai addu'a, kuma shi mana alkawarin ansa mana, amma da sharaɗin mu ansa nasa kiran, mu gyara halayenmu ta hanyar tuba da istighfari, mu watsar da dukkan wani roman baki, roman baki da ake yi mana. An daɗe ana gafara sa mu ga ƙaho ba. An daɗe ana yi wa wannan al'umma alkawarra a baya da yawa na 'yan siyasa. Ya kamata a ce al'umma a yanzu ta yarda cewa 'yan siyasan da muke da su lalle ba a hannunsu ba ne fitarmu daga cikin wannan tasko yake. A'a, su ne ma sanadiyar jefa wannan ƙasa cikin halin da take ciki, kuma su ne dai suke ta sake kamanni, suke ta sake sunaye, ba ta sake zani ba. Kada mu ɗauka cewa wai duk sanda aka sake zaɓe shikenan za mu ga walwala, za mu shiga cikin annashuwa, damuwarmu za ta kau, abubuwan da muka rasa za mu samu. Tun yaushe ake wannan zaɓe? Tun 1999 aka dawo dimokuraɗiyya ake ta yi. Duk zaɓe idan ya zo za a yi maka kururuwa, a hura maka, a kaɗa maka ganga, a gaya maka cewa za ka ji daɗi, za ka warwasa, za ka yi murmushi, amma ƙarshe kukanka ne zai ƙaru, hawayenka ne zai ci gaba da kwarara. Haka za a zo a shekara 4, sannan sai a sake buga ganguna da tambarin siyasa, sai a sake zuwa a hure wa talaka kunne, a gaya masa cewa ai ana so a ga canji, amma babu abin da zai canza matuƙar mu ba mu canza kawunanmu ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In dai a haka za mu ci gaba da rayuwa, babu gaskiya, babu amana, babu tsoron Allah, babu riƙo da addini, to fa ba za mu ga canji ba. Annabi ya ce hatta ta'udu ila dinikum, har sai kun koma zuwa ga addinin. Mu riƙe addinin mu gamgam, shi da riban mu ta wannan rayuwa a duniya. Babu wani ta riba da ta wuce ka mutu Allah yana mai yarda da kai, ka je ka samu rahamarsa ta har abada, ka samu hutu mai ɗorewa. Amma idan ka ce za ka biya ta wannan duniya, ka ruɗu da ruɗinta, to babu shakka mutum zai yi ɓatan ɓakatantan, bai samu a nan ba, ya kuma yi asara ta can wacce ita ce asara ta hakika. Allah ka kiyashe mu. Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya iya mana abin da ya fi ƙarfin mu. Allah ya gyara mana zukatanmu, ya gyara mana halayenmu, ya gyara mu a ɗaiɗaikunmu, ya gyara mu a ƙungiyoyinmu, ya gyara mu matanmu da mazanmu, yaranmu da manyanmu. Allah ya mai da mu zuwa ga addininsa komawa mayarwa mai kyau. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon jajircewa akan tafarkinsa. Allah ya karɓi rayukanmu akan tafarkinsa. Allah ya kawo mana shugabanni na gari. Allah ya kawo mana shugabanni na gari. Allah ya kawo mana shugabanni masu tausayi, masu tausayi, masu tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar gobe kiyama.